Addini da rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, duk ranar Alhamis ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 na ranar Alhamis, muna gabatar da wannan shiri mai taken Addini da Rayuwa. To, sanya wannan shiri namu take "Annabi ne abin koyi", saboda ganin yadda matsaloli suka yi yawa, zamantakewa ya taɓarɓare, halaye suka taɓarɓare, ɗabi'u suka taɓarɓare, aƙidu suka taɓarɓare, abubuwa kullum ƙara caɓewa suke, suna ƙara rincaɓewa, suna ƙara taɓarɓarewa, suna ƙara lalacewa, suna ƙara shiga wani irin yanayi mai ban tsoro. To gaskiya mafitar wannan matsalar gare mu, mu musulmi da muka yi imani da Allah, muka yi imani da manzon Allah, muka yi imani da musulunci, to gaskiya sai mun koma waɗannan abubuwan guda uku. Mu koma ga Allah matsayin abin bauta, mu koma ga Annabi alaihi salatu wasalam matsayin abin koyi, mu koma ga musulunci a matsayin tafarkin rayuwa. Duk abin da za mu yi ba waɗannan ukun ba, to yaudarar kanmu muke yi. Kuma ni na yi yaƙini, na yi imani, ni da dukkan musulmin da muka yi imani billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya, babu wata mafita da ɗan adam zai samu a cikin waɗannan matsaloli in ba mun koma zuwa ga Allah ba, in ba mun koma zuwa ga koyi da manzon Allah ba, idan ba mu koma mun riƙe musulunci ba. Kullum a hankali a hankali abubuwan nan nisa suke ƙara yi, taɓarɓarewa suke ƙara yi, maƙiyanmu kullum ƙara yaudarar mu suke yi, ƙara cika mana baki suke yi. Kullum suna nuna mana kamar su suna jin daɗi ne, ko matsalolin da muke ciki su ba sa ciki, kuma suna nuna mana sun ci gaba mu ba mu ci gaba ba, ko su suna da shi mu ba mu da shi, ko su sun waye mu ba mu waye ba. Sun tilasta mana koyan ilimi da amfani da yaran su. Ba ilimin ba ne matsala, cewa sai ka na aje naka yaran, wanda da da yarenka zaka koya sai ya fi maka sauƙi. Har ma yanzu wani ya ɗauka cewa iya turanci shine wayewa. Wato bai san kuma iya turanci wani yare ne daga cikin yare dubu kusan bakwai da Allah ya sanya a duniya ba, kuma naka yana ciki. Amma an watsar da naka, ba a karatu da naka, ba a ilimi da naka, ba a magana da naka, har ka wayi gari kai ma kana magana da nakan ci. Saboda haka kai ma ka watsar da naka addinin da taka al'adar da naka yaren da taka ƙasar da naka wayewar da taka ci gabar, ka ɗauka yaren wani da wayewar wani da ci gaban wani da ƙasar wani da addinin wani da rayuwar wani da al'adar wani da maguzancin wani da tsafin wani masu, ka ɗauka duk abin da ya zo ta wannan hanya shine wayayye. Amma duk abin da ya zo maka na addinin ka ko na al'adarka ko na yarenka ko na ƙasanka, ka ɗauka wannan shine ci baya. To a gaskiya in kana neman gida lamba ɗaya, in ka samu wannan to ka samu lamba ɗaya. To abin kuma ya kai har ma a cikin al'amarinmu na addini da al'amarinmu na al'ada da zamantakewarmu da harkar aure da harkar neman auren da harkar zamantakewa da harkar rayuwa, a hankali a hankali muna ta watsi, muna watsi, muna watsar da al'adunmu, muna watsar da zamantakewarmu. To wannan al'amari gaskiya ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ɗan ma ba zai haihu balle ya zo ba ido. Waya tana yin yawa musamman a wannan lokaci. Fatawa masu damuwa da al'amarin al'umma, kullum aka yi maka waya kaso 65 cikin wayoyin matsaloli ne, ko matsalolin da mafi yawa na iyali, ko matsaloli na rayuwa, ko matsaloli na zamantakewa. Saboda haka duk mai amsa fatawa ya san a irin wannan yanayin yake samun kansa. To wannan yasa muke ganin gaskiya in dai ana son a yi magana ta gaskiya, ba ɓoye-ɓoye, babu wani kwane-kwane, babu wani wato inda-inda, kawai mu koma mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi. Mu bauta wa Allah shi kaɗai, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai, kuma mu riƙe ba laifi mu koyi wani abu mai kyau daga wasu. In mun ga wani ya zo da abu mai kyau, wani ya zo da abin da ya dace, wanda bai ci karo da addininmu ba, bai ci karo da al'adarmu ba, bai ci karo da zamantakewarmu ba, ba laifi mu koya ko mu karɓa ko mu ɗauka. Amma fa kar mu ɗauko duk abin da zai warware mana aƙida, ko warware mana addini, ko warware zamantakewa. Saboda haka kullum shugabanni suna iya yin su, jami'an tsaro suna iya yin su wajen shawo kan matsalar tsaro, suna iya yin su jami'an tsaro. Gwamnati tana iya yin ta Wajen ganin tattalin arziki ya gyaru, amma ƙara taɓarɓarewa yake. Jami'an tsaro suna iya yin su wajen ganin sun inganta tsaro, amma ƙara taɓarɓarewa yake. Masana tattalin arziki suna iya yin su wajen fito da dabaru iri-iri domin a ga cewa an shawo kan matsalar tattalin arziki, amma a harkar nan ƙara taɓarɓarewa yake yi. Likitoci suna iya yin su wajen su ga sun shawo kan matsalar cututtuka, amma kullum sababbin cututtuka ɓarkewa suke yi. Haka iyalai suna iya yin su su ga sun shawo kan matsalar tarbiyya, amma kullum harkar tarbiyyar nan ƙara taɓarɓarewa yake yi. Haka nan wato abin nan malamai suna iya yin su wajen karantarwa, amma kullum yanzu ilimi ya zama na daru, ya zama na musu, ya zama na jayayya, ya zama na gardama, ya zama na wato neman sani da neman shuhura da neman asanni da ɗauko mas'aloli waɗanda ba wata buƙata da al'umma take a cikin waɗannan mas'aloli, kuma ba wani abu da zai ƙara wa mutane face sai ƙara taɓarɓarewa addini da komawarsa baya, kamar yadda Ali bin Abi Talib ya faɗa: haddisun nasa bima ya'rifu, da abin da suke sani. A tuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu? Shin kuna so mutane su wayi gari suna ƙaryata Allah, suna ƙaryata manzon Allah, saboda kuna kawo musu maganganu ku jingina wa Allah, ku kawo maganganu ku jingina wa manzon Allah, kuma hankalinsu da tunaninsu baya ɗauka, ko ku musu wata shimfiɗa mai kyau da za ta sa tunanin su ya karɓi irin wannan ba? To kuna so a dinga ƙaryata Allah, a dinga ƙaryata manzansa? Haka Sayyidina Ali ya ruwaito, haka aka ruwaito daga Sayyidina Ali, wanda Imam Bukhari ya fidda shi. Haka nan Abdullahi Abu Hurairata Abdurrahman bin Sakhar yana cewa akwai ilimin da nake da su, jaka ce guda biyu, ɗaya na zazzage muku, ɗaya kuma da zan zazzage ta da sai an fille min kai. Wato sai malamai suka yi tawili, to me Abu Hurairah ya ce yana da wani ilimin da da zai karantar da shi za a fille masa kai? Malamai suka ce ba komai ba ne, ilimi ne na irin da tashin hankali da rigingimu da sunayen wasu da halayen wasu da ɗabi'a wasu da kamannin wasu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda Abu Hurairah ya faɗa suka ji da su ake cewa fitina za ta shigo ta jikinsu ko ta gidansu ko ta al'ummarsu ko ta yankinsu ko ta ƙabilarsu, za su ce Abu Hurairah ƙarya yake yi. Ta hakan kuma za su iya wato salwantar da ran Abu Hurairah ko su kashe shi ko kuma su sa shi cikin wani mummunan yanayi. Kaga wannan yana ƙara tabbatar mana cewa wato akwai buƙatar a kiyaye baki, a kiyaye tunani, a kiyaye yanayi a cikin irin abubuwan da ake karantarwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da mu a aikace, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa: laqad kana lakum, laqad kana lakum. Ku duba wannan jimla, qad harfu tahqiqin. Qad, ita qad harshen Larabci tana ɗaukar ma'anoni da yawa, amma Ibn Hisham ya kawo ma'anoninta guda biyar. Cewa takan zo qad littahqiq, wato takan zo don tabbatar da abu tabbas dahir lalle haka ne. Takan zo littahqiq, takan zo littaqrib, ta nuna cewa abu ya kusa, kamar qad qamatis sala. Takan zo litakthir, ta nuna abu yana da yawa. Takan zo littaqlil, ta nuna abu ɗan kaɗan ne. Kuma takan zo littawaqqi, abin da ake fatan isowarsa nan kusa, takan akan iya sa qad a cikin waɗannan jimloli guda biyar. To a nan sai Allah ce laqad, ga lamul qasmi, ga qad harfu tahqiq, tabbas lalle wallahi. Kana ya ma kasance, ba ma zai kasance ba, ya ma kasance, lakum lakum a gare ku, fi rasulillah, fi ya ce fi rasulillah, wato a cikin zarfiya, zarf, fi harfu zarf, zarfiya, ma'ana a cikin me, fi rasul, a cikin manzo Allah, duk rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi hayati rasulillah, fi aqidati rasulillah, fi imani rasulillah, fi mu'amalati rasulillah, fi akhlaqi rasulillah, fi mu'amalati rasulillah, fi ibadati rasulillah, fi imani wa aqidati wa tauhidi rasulillah. Komai kana lakum fi rasulillah. Fi rasulillah maza sai ce uswatun, uswatun hasana. Duk wani abu da kake so mai kyau a harkar rayuwa da zamantakewa, kawai ka bi manzon Allah, akwai shi. Ka nemi sanin rayuwar manzon Allah, akwai a ciki. Uswatun hasanatun, sai ce liman kana yarjullaha, liman kana yarjullaha, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Liman kana yarjullah, duk wanda wato Allah yake nufi, Allah yake so, Allah yake ƙauna, Allah yake so Allah ya karɓe shi, Allah ya yarda da shi, Allah ya so shi, Allah ya bashi, to fi rasulillah, a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana da koyi.
Babu wani abun koyi kamar manzo Allah, babu wanda zaka bi shi baka yi asarar duniya baka yi asarar lahira irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda haka wannan aqidar mu ce mu musulmi, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko an yi ko ba a yi ba, ba za mu daina Nana ta haka ba, ba za mu daina faɗa haka ba, ba za kuma mu daina kiran mutane cewa su koma zuwa ga Allah da manzansa ba. Kowace dabara dai an yi, an kashe biliyoyin kuɗi akan harkar tsaro, an kashe biliyoyin kuɗi akan tattalin arziki, an haɗa masana sun yi dabararsu, sun yi hikimarsu, sun yi azancinsu, har yanzu dai ana nan jiya kamar yau. To me yasa ba za mu ce a gwada irin wanda Allah ya aiko manzo Allah da shi ba? Me yasa ba za mu ce a gwada irin wanda Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ba? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. To da haka za mu kalli rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bangarori masu tarin yawa, mu ga yadda manzo Allah ya mu'amala da kowa, yadda ya zamantakewa da kowa, ko a ciki mu musulmi ma haɗa, mu ɗebo, mu saka a cikin rayuwarmu, mu saka a cikin mu'amalarmu, mu saka a siyasarmu, mu saka a gwamnatinmu, mu saka a malantarmu, mu saka a cikin rayuwarmu, ko a samu sauƙi. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi, kuma ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka bi shi kun shirya. Ma'ana duk mai neman shiriya to ya bi manzo Allah. A cikin manzo Allah ake samun shiriya, a cikin rayuwar manzo Allah ake samun shiriya. Duk wanda ya bi manzo Allah ya shiryu. Saboda haka za mu kalli ya manzo Allah ya mu'amala da matansa, ya manzo Allah ya mu'amala da ‘'ya'yansa maza da ‘'ya'yansa mata, ya manzo Allah ya mu'amala da jikokinsa, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da makusantansa, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da maƙotansa, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maƙotaka da baƙi da kuma waɗanda suka zo baƙuntar, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da keɓantattun abokansa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da masu yi masa hidima a cikin gidansa, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da mutane masu buƙata ta musamman, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala ga wanda musifa ko bala'i ya afka musu, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da talakawa, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da mawadata, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da wasu mutane na musamman waɗanda suke masu daraja, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da ƙwararru, gogaggu, sanannu, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da waɗanda rigima ta ɓarke tsakaninsu suka mai da shi alƙali suka kawo ƙara gurinsa, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da sababbin musulunta, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da masu neman fatawa, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da ƙauyawa waɗanda ba su da wayewa, ba su da gogewa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da masu sabo da masu aikata laifuffuka, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da wato ainihin munafikai, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da mata, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da masu shekaru, dattijai da tsofaffi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da yara, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala hatta da aljanu, ya yi mu'amala da dabbobi. Duka waɗannan abubuwa suna cikin abin da za mu kalla cikin mu'amala ta manzon Allah alaihi salatu wasalam. Za mu yi shimfiɗa a matsayin manzon Allah alaihi salatu wasalam a matsayin abin koyi, wanda Allah ta'ala ya wato aiko shi domin mu koyi da shi, mu bi shi, kuma a cikin koyi da shi ɗin nan da binsa ɗin nan za a samu tsira a duniya da lahira. Na ja mana aya ta 21 a cikin wato suratul Ahzab da Allah ta'ala ke cewa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ashe ma wanda ya samu abubuwan nan guda uku, yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar lahira, kuma yana ambaton Allah da yawa, to ba fa shi da abin koyi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir yana cewa ƙarƙashin wannan aya, hazihil ayatul karimatu aslun kabirun fi ta'assi bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Ibn Kathir ya ce wannan aya ita ce tushe, aslun kabirun fi ta'assi, cikin koyi bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Wanda yake son ya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a cikin waɗannan abubuwa da malam ya lissafa cikin maganganunsa da ayyukansa da halayensa, to ya riƙe koyawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ita ce tushe wajen koya mana wannan ɗabi'u, aya ta 21 a cikin suratul Ahzab. Tunda Allah ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin ƙuduwa, ƙuduwa wato abun koyi, can ya ce uswa, ƙuduwa wato wanda za a yi koyi da shi, wanda za a bi shi, Wanda za a koyi komai na rayuwa a hannunsa. To sai Allah ta'ala ya ce ma ula'ika allazina hadahumullah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar da Allah ya shiro annabawa, ya jero annabawa a matsayin su ne masu gyaran hali, masu gyaran ɗabi'a, masu gyaran tarbiyya, masu saita rayuwa, masu kawo yadda za a zauna lafiya. Sai ya ce waɗannan su ne Allah ya shiryar da su, don haka fa bihudahum iqtadi, kai koyi da irin shiryarsu. Ibnu Kasir ya ce iqtadi wattabi, abinda ake nufa iqtadi wattabi, kai koyi ka bi. Wa iza kana haza amran lirrasul sallallahu alaihi wasallam fa ummatuhu taba'un lahu fi ma yashra'uhu wa ya'muruhum bihi. Yace in Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hudahu muqtadi, kai koyi da su, ya ce to kaga wannan yana nuna mana cewa lalle mu al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata a ce mu yi koyi da manzon Allah alaihi salatu wasalam a cikin komai da komai na rayuwa. Za mu fara da ɓangaren koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin harkokin gida, domin gaskiya matsalolin da aka fi samu yanzu sun fi shafar gida, ko daga matan ko daga mazan. Mafi yawan mu yanzu ba ma koyan yadda za mu zauna da matanmu, su ma matan ba sa koyan yadda za su zauna da mu. Ba mu koyi yadda za mu zauna da su ba, ba su koyi yadda za su zauna da mu ba. Da haka ake ta samun hauragiya. An kakkauce ma abubuwan da Annabi ya shimfiɗa wajen zaɓen miji, an kakkaucewa abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa wajen zaɓen mata, an kakkaucewa abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa yadda za a yi aure, yadda za a yi tariya aure. Duk sunnonin nan da adab ɗin nan da aka shimfiɗa na aure an watsa ɗauko na Turawa. Yanzu za a shiga gidan aure ma fa ba a sallah. Ta yiwu aka ce me yasa ba a sallah? Yawwa, yanzu me ake yi kafin ranar biki? Ana wa mata makeup da ƙawayenta. Makeup kuma baya son ruwa. Kuma tunda makeup baya son ruwa, ba da za a yi makeup a yi alwala fa. In an yi makeup to ba alwala. To yanzu muƙaddara wataƙila a ce eh ai an mata ne lokacin da za ta tare tana jinin al'ada, sai mu ce to babu komai, wannan ba matsala, uzuri ne, tunda dai ai wacce take jinin al'ada ba ta sallah. Kenan duk amaryar da ake kaiwa wacce ta yi makeup jinin al'ada take yi? To idan ba jinin al'ada take ba, kaiwa ka ba ta uzuri na biyu, ai ta yi alwala tun safe. Shikenan yanzu ta yi alwala tun safe, wannan alwala za ta yi ta riƙewa har azahar, har la'asar, har magariba, har isha. Ta haka ce eh za a iya riƙewa, to shikenan wannan tana da uzuri. To wacce kuma ba za ta iya riƙe alwalar ba fa, kuma an mata makeup, an mata makeup, sannan kuma wato ainihin ba a yi sallah ba, za a tafi gidan miji ana sharholiya, ana biki, ana birɗe, ana bireɗe, an burɗe sallah. Abin da Allah ya wajabta bayan tauhidi ba kamar sallah. Za ki tafi gidan miji biki sallah ba. Ka gaya min yadda mace za ta yi albarka, yadda aure zai albarka, yadda tafiya za ta yi albarka, yadda zamantakewa za ta yi albarka, yadda miji zai albarka, mace ta yi albarka, gidan ya albarka, ‘ya'ya masu albarka, zuriya masu albarka, zama mai albarka. An fara da keta sallah, wanda ko jihadi ake yi Allah ta'ala ya ce ai sallah haka. In ba ka da lafiya an ce kai sallah haka. Idan kana tafiya an ce kai sallah. Salatu ahlil azar, marid yusalli, musafir yusalli, alkhaif yusalli. Amma kuma kawai kina can kuna biki, kun watsar da sallah, kuma kuna roƙon wai Allah, wai Allah, Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka ina? Tuni albarka ta san inda dare mata. Albarka ta san inda dare mata tun farko, saboda ba a neme ta ba ma. To da haka yanzu ƙalubale ne gare mu masu gida, mata da maza, wanda matsaloli da kuke ta ganin suna ta faruwa lalle za su faru mutukar ba za a bi Allah da manzansa a yi abin da ya kamata ba. In kuma rayuwa kuke so irin ta waɗancan kafirai waɗanda ba su imani da Allah da manzansa ba, su ma ba daɗi suke ji ba. Ku dinga bin haƙiƙanin rayuwarsu, ba wacce kuke gani a fim ba. Za ku ga abin takaici, za ku ga abin mamaki, za ku ga abin tsoro. Saboda lalacewa ta barbara yanzu wata take wai ta gaji da aure saboda maza ba su da kirki, kare za ta aura ya fi kirki. Wani daga Amurka ya turo min fim ɗin, yana nan a wayata, daga New York. Wani mutumin Ghana yana zaune a New York, ya ce min malam ga irin abin da ake kira wayewa Turai. Wata a nan New York ta auri kare. An je an yi biki, gagarumin biki, an zo coci an ɗaura mata aure da kare. To kin ga kenan ashe kuma dai kuna kan hanya. In dai duk abin da suka yi za ku yi, to wata ran nan ma wata sai ta auri karen. Wata kuma ta ce ita ta gaji da auren namiji, wata mace za ta aura. Wani shi ya gaji da auren mace, shi kuma dan uwansa namiji zai aura. Wa iyazu billahi, suna nan ana ta fama da su. To kun ga waɗannan abubuwa, wallahi idan muka tafi a haka, to abin da zai zo ya faru kenan. So za mu kalli rayuwar Annabi da iyalansa, mu kalle shi ta fuskoki guda uku. Na Na farko, yadda manzo Allah ya zauna da iyalansa. Na biyu, yadda ya tarbiyantar da iyalansa. Na uku kuma, yadda yake warware matsaloli in sun taso a cikin gida. Ba kowace matsala ce za a kira malami a ce ina da matsala ba. Akwai matsalar da kai da matarka za ku zauna ku warware ta. Akwai matsalar da ke da mijinki za ki zauna ki warware. So za mu gina wannan faɗakarwa akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku, mafi nagartarku, mafi kirkin ku shine wanda ya fi wato kai alheri ga iyalansa. Sai ce ni na fi alheri ga iyalina. Manzo Allah shi ya fi alheri ga iyalinsa. Za mu kalli wani alheri ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ana khairukum li ahlihi. Na farko dai, matsala mata suna cewa babu time. Duk macen da ta bugo maka sai ta ce mijinta ya ce bai da lokaci. Abubuwa sun sha kan mutane a waje, mata kuma suna jiran ku ku dawo, kun ki dawowa. Suna jiran ku ku zauna a cikin gida, kun ki zaunawa. Suna jiran ku ba su lokaci, kun ki ba su. Wayoyin nan sun ɗauke mana lokaci. Alaƙoƙi da irtibaɗa da aka zuba a waje sun ɗauke lokaci. Ba a dawowa da wurin, an dawo kuma a ɗauko waya a shiga WhatsApp, a ci gaba da WhatsApp. Mata sun ce ba lokaci. Dama kuma mai kuɗi bai da lokaci, mai mulki bai da lokaci. Mafi yawan mutane, har malamai ma su da lokaci. Zai duba littafinsa, zai duba almajiransa, mai kuɗi zai duba kuɗinsa, mai mulki zai nazarin mulkinsa, ɗan kasuwa zai nazarin kasuwancinsa. Wa yake da wani cikakken lokaci? So da haka yanzu wannan mas'ala ta lokaci, shin matanmu sun cancanci mu ba su lokaci kamar yadda muke wazza a kullum dai awa 24 Allah yake ba mu. Na talaka haka ne, na mai kuɗi haka ne, na mai mulki, kowa awa 24 ne. Ba wanda aka ƙara masa saboda mahimmancin aikinsa, ba wanda aka rage masa saboda rashin mahimmancin lokacinsa. Lokacin malami da na jahili da na mai kuɗi da na mai mulki da wanda ake mulka duka iri ɗaya ne. Kowa Allah yana ba shi minti 1440, awa 24 kowa ake samu. Kawai wataran rashin tsari ne yake jawo a rasa lokacin baki ɗaya. To abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi shine assasa samar da lokaci da zai dinga ganawa da iyalansa kullum, tare da ya fi mu yawan iyali. Wani ma matarsa ɗaya amma tana kawo ƙararsa, wani matansa biyu, wani uku, wani huɗu. Daga huɗu aka taka mana birki. Amma shi Annabi alaihi salatu wasalam ya yi aure 11, wato ya kuma bar guda tara a duniya. To waɗannan matan za mu kalli yaya manzo Allah ya zauna da su. Su suke ba mu labari da kansu daga ruwayoyin da suka zo mana ta hanyoyi masu kyau cewa ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su. Don haka duk yadda ka kai ga ƙarancin lokaci dai, kaga dai a musulunce abin koyin ka shine manzo Allah. Kuma komai yadda kake ɗaukar lokacin ka da muhimmanci da abin da kake yana da muhimmanci, babu abin da yafi muni irin ka rusa gidanka ka tafi gina gidan wani, ka rusa iyalanka ka tafi gina iyalan wani. In kai likita ne, ka tafi ceto rayuwar wani, ka lalata rayuwar iyalinka. In kai dan siyasa ne, ka tafi samar da ruwa da wuta da aiki da kyautata rayuwar wasu a waje, ka rusa ta iyalinka. In kai malami ne, ka tafi karantar da wasu, ka bar iyalanka. In kai dan kasuwa ne, ka tafi neman kuɗi ka tarawa wasu, ka rusa iyalanka. Da haka duk abin da za ka yi, matakin farko kanka da iyalinka shine farko. Abin da ya raguwa ake ba mutane. Amma ba za ka ɗauki lokacin iyalanka ka watsar a waje, ka ɗauki lokacinka ka watsar a waje. In ciwo ya kama ka ko rashin lafiya ya kama ka, kai ko mutuwa kai fa ba za a tsaya ba. In kai gwamna ne ka mutu, wani gwamnan za a naɗa, amma akwai mai jira. In kai malami ne ka mutu, barin wani za a sa ya ci gaba da wa'azi. In kai ɗan kasuwa ne ka mutu, wani zai karɓi shagon ya ci gaba da. So ba abin da zai tsaya dan baka nan. To ya za ka yi abin da zai shiga haƙƙin rayuwarka, ya shiga haƙƙin iyalanka? Wani ma har abin da zai ci bai da lokacin da zai ci fa, bai da lokacin da zai sha, bai da lokacin da zai huta, bai da lokacin da zai kula da lafiyarsa, bai da lokacin da zai kula da iyalansa. Kai wani ma saboda asara ma bai da lokacin da zai bauta Allah. Lokacin Allah ma ya ɗauka ya ba wasu. Bai da time ɗin sallah, ba shi da time ɗin zikiri, ba shi da time ɗin kula da addininsa. Amma yana da time ya komai, ya shiga WhatsApp ya ta kullawa yana warwarewa. Wai neman duniya ne ya hana shi yin sallah, neman duniya ne ya hana shi kula da iyalansa. Wannan duniya kwatir da ita wacce za ta sa ka yi asarar lahirarka, ka ɓata da Allahnka, ka rasa wa iyalanka lokaci. Saboda haka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ruwayan Abdullahi dan Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla subha jalasa fi musallahu. A mafi yawan al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sallah asuba, a inda ya sallah asuban nan yake zama ya ci gaba da zikiri. Wa jalasa nasu haulahu, sai mutane su zo su zagaye shi hatta ta ɗalu ash-shams, zai ta ko dai ya amsa musu fatawa ko ya zikiri Ko wani yayi mafarki ya bashi labari ya masa fassara, ko shi in yayi ya gaya musu, ko akwai wani labari mai wato wani sako da aka saukar masa da daddare na Alkur'ani ya karantar da su, ko akwai wani gyara da zai musu, ko akwai wata shawara ko ta bishara ko wani alkhairi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani gargaɗi. Haka da yake zama bayan sallah asuba. Da haka kenan yana daga cikin lokutan yin majalisi mai albarka majalisin bayan asuba. Majalisin bayan asuba, na ga da yawa yanzu ana yin majalisin bayan asuba. Mutane sun yi asuba, sun yi azkar, a karanta musu ko hadisai ne ko aya Alkur'ani guda ɗaya a fassara musu don su tashi su tafi da ƙarfin zuciya. Hatta ta ɗalu ash-shams, zai ci gaba da zama har sai rana ta hudo. To bayan rana ta hudo mai manzo Allah yake? Thumma yadkhulu ala nisa'ihi imra'atan imra'atan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi ɗakin matansa ɗaya bayan ɗaya. Wato ba shi yake zama, shi ba shi da abin da ake kira wato garka, ka yi garkaka iyalanka su dinga zuwa suna gaishe ka. A'a, shi yake tashi ya bi su ɗaya bayan ɗaya, kowace ya je su gaisa da ita. Yusallimu alaihinna wa yad'u lahunna. Kun ga abin da Annabi yake, kowace mace ya shiga sai assalamu alaikum, to Allah ya muku albarka, assalamu alaikum, to Allah ya muku albarka. Sai ya zagaye matan nan duka ya gaisa da su, sai kuma ya zagaya ya yi musu addu'a. Fa iza kana yawmu ihdahunna kana indaha, wacce kuma take da rana a lokacin sai Annabi ya tsaya a gurinta, sai ita ce ta zama ta ƙarshe. In ya zagaya matan gaba ɗaya sai ya tike a wajen wacce take da kwana a ranar, sai koma gurinta. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya rawaito shi fil Mu'jam al-Awsat, kuma sakata anhu al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani. Sannan sai ruwaya da take ƙara ƙarfafa wannan ruwaya ita ce ruwayar da aka rawaito daga Imam Bukhari da Imam Muslim. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, kamar fassara ce ga ƙarin wannan, wato abin da Annabi yake yi kuma fi akhirin nahar. Shin take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min al-asr dakhala ala nisa'ihi fayadnu min ihdahunna. Nana Aisha take cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan yayi sallar la'asar, wato sai ya zagaya wajen matansa, ya je wato ya zauna tare da su. Wato kamar wancan ruwaya ta Abdullahi dan Abbas yana nuna mana Annabi yana ba matansa lokaci da safe. Waccan kuma ruwaya tana na Aisha yana ba su lokaci da yamma. Ma'ana yana ganin su da safe, yana ganin su da yamma. Kowace za ta ga Annabi aƙalla sau biyu, ta gan shi da safe, ta gan shi da yamma. So dan aka ce ba za a ganta ba sai bayan kwanakin ta zagayo fa, aƙalla kwana ɗaya ɗaya ake sai bayan kwana 9. Saboda haka sai ya zama kenan a wata biyu za ta ga Annabi so, a wata biyu za ta ga Annabi so biyu. Ko duk wata za ta ga Annabi so ɗaya. Ko a wata za ta gan shi so huɗu, kai duk wata za ta gan shi so huɗu. Ko so uku ma. Duk wata za ta ga Annabi so uku, tunda sai bayan kwana tara tara. Ka ba bayan kwana tara tara kenan za ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne sau uku a wata. To kun ga kuma ai yayi nisa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu da yamma. Ya gansu bayan yayi sallah asuba ya gama azkar ya zagaya. Kuma akwai ta ruwaya ta Muslim take ƙarfafa wacce ruwaya ta Tabarani, shine wanda Nana Ummu Salama ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar da ita tana zikiri. Sai yake ce mata tunda na baki a nan har haka kika zo kina nan gurin, ta ce eh. Yace to bari in gaya miki wani zikiri, in kika yi kafa uku ya fi duk abin da kika yi zikiri da shi. Ya koya mata subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Yace ta dinga yin wannan kafa uku bayan sallah asuba, ya fi mata duk wani yawan zikiri da za ta yi. Wato shi zikirin ba yawa ba ne, inganci ne da kuma salo na yadda aka yi shi, yadda manzo Allah ya koyar. Shine Ibn Hajar ya ce da tace fa yadunu min ihdahunna, sai yake cewa abin da ake nufi at-taqabilu wa mubasharatu min ghairi jima. Wato kenan yana da dama kowace mace ya je gurinta ya rungume ta, yana da dama kowace mace ya je gurinta ya mata kiss, amma inda ba kwananta ba ne ba za a yi mu'amala aure da ita ba. Shine ma'anan fa yadunu min ihdahunna a wannan ruwaya ta Bukhari. Shi kuma a cikin Umdatul Qari, shi kuma yake cewa abin da yake nufi ihdahunna shine at-taqabilu wal mubasharatu min ghairi jima'i. Shi kuma Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari, wancan magana tana cikin Umdatul Qari, wannan kuma tana cikin Fatahil Bari. Wancan ya ce to allazi yaqa'u Allazi kana yaqa'u fi awwalin nahari salamun wa du'a'un wa du'a'u mahdin. Yace abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi bayan sallar asuba shine ya yi musu addu'a ne, ya gaishe su. Ya gaishe da matansa, ya musu addu'a. Na taɓa faɗa wannan wata rana aka tada ƙura, saboda mu al'adarmu shine ka kame a kujera a zo a gaishe ka, sai kuma aka ji akasin haka. Dinga ya za ka ce wa mutum ya je gaishe da matarsa? Ai ba haka, ita za ta zo ta gaishe shi. Na ce a to haka, to ba da Annabi kuke koyi ba. Shi Annabi dai ga abin da muka ga yana yi, ku kuma ku je ku yi wannan kuka ga dama. Shi yasa abin kana neman girma ne ba ta hanyar da Allah ya sa ba, sai ka rasa shi baki ɗaya. Duk wannan shan kunun da ɓata ran da zazzara ido da kaskanta mutum, ai ba shi zai sa su girmama ka ba. Da kana ɗauka duk wanda ya zube a gaban sarki yana nufin darajar sarki yake gani? Kana nufin duk wanda ya sunkuya gaishe ka kima ka yake gani? Wani ya bai ba ne duka za a yi masa. Amma in ka darajta mutum ka kimanta shi, baka da buƙatar ma ya zo ya durƙusa ya gaishe ka. Shi ya san kai waye, ya san wani da daddare zai tashi ya dinga ma addu'a. Wani ko ya dinga dura maka a shari'a in baka nan, kana nan kuma ya zo ya durƙusa ya gaishe ka, shikenan ya maka abin da kake so a fili, amma baka da wata kima ko ta sisin kwabo a gurinsa. Saboda haka wannan shine Ibn Hajar yake cewa wato wannan salamu wa du'a mahad, Annabi yana musu sallama ya musu addu'a. Wallazi fi akhirihi ma'ahu julusun wasti'nasun wa muhadathatun. Shi ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a ƙarshen dare, julusun, yakan zauna tare da iyalansa, wasti'nasun, ya kwantar musu da hankali, wa muhadasatun, kuma a tattauna. Kun ga da suke cewa no time, ba time, babu discussion, babu hiwar, babu wato respect. Duk dai kaga komai girman ka dai, komai girman ka dai da matsayinka da kake ji a zuciyarka dai, da an ce manzo Allah, kai ka san naka ya koma baya. To ga yadda yayi da iyalansa. Sannan akwai wata ruwaya ta biyar ma da ta zo, ita kuma Abu Dawud ya rawaito shi mai lamba ta 2135 cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, shine mai lamba ta 1852. Ga abinda wato yake cewa: ƙalla yaumun. Wannan ruwaya ce tana Aisha ta ce kaɗan ne. In ka ce ƙalla yaumun, ma'ana a kaɗan, ‘yan kwanaki kaɗan ne ba a haka, ma'ana mafi yawa. Illa wa huwa ya tsufa alaina jami'an. Ana Aisha ta ce sai manzo Allah ya zagaya mu gabaki ɗaya. Fa yadnu min kulli imra'atin, kowace mata je zai zauna kusa da ita, amma min ghairi masisin, babu mu'amala aure. Hatta ya buluga ila allati huwa yawmuha fa yabita indaha. Har sai ya zagaya ya zagayo wajen wacce take da kwana, sai ya kwana a gurinta. To sai malamai suka sharhin wannan a cikin Al-Mufhim na al-Imam Al-Qurtubi, yana sharhin wannan gurin sai yake cewa wa inna ma kana yaf'alu zalika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan zagaya ya gaisa da iyalansa bayan sallar asuba, ya je ya gaisa da su bayan sallar la'asar, sannan da daddare kuma ya tara su a hira. Kaga so uku kenan suke ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce inna ma fa'alu zalika ta'anisan lahunna, dan ya sa musu farin ciki, dan ya kwanta musu da hankali, dan ya sa musu nutsuwa, dan ya faranta musu rai, alayhi salatu wassalam. Wata ɗiban, da kuma daɗaɗa musu rai, liqulubihinna, yana son ya daɗaɗa wa zukatansu su ji daɗi a ransu. Hatta yanfasila anhunna, har lokacin da ya tashi zai fita, ila allati huwa fi yawmiha, ga wacce take ita ce mai kwana, wa yatrukuha ɗayyibatal qalbi, wacce ba a gurinta za a kwana ba, sai a batta tana jin daɗi cewa daga gurinta aka fita, kowa tana jin an fi santa, an fi girmama ta, an fi ƙaunarta, an fi tausayinta, an fi ganin mutuncinta da darajarta saboda yadda aka yi mu'amala da ita. Sai ce fa kana nisa'uhu la yafqadnahu, matansa sun kasance ba sa rasa shi a kullum. Kaga lokacin ma ba waya, ba wasu abubuwa, suna ganin sa kowace rana. Don haka to ina ga mu da mutum zai ƙaurace wa matarsa kwanaki da yawa, ko darare da yawa, ko watanni ma, ko wani ma ya zo ɗin yana gidan amma kuma ya kunna talabishin, ko ya ɗauko jarida, ko ya ɗauko waya. Wata ma dan wulaƙanci da rashin sanin ƙimar mace ma hira yake da wasu matan a gaban matarsa.
Tana kallo dan a ci mutuncin ta. Maimakon kai hirarka a waje in ma ka mai hira, amma ka zo gaban matarka ka kira wata mata. Wata mata ce abin takaici, wallahi malam, mata aure yake kira kuma da mijinta kuma suna hira. Wani ya kira budurwa, wani ya kira bazawara. Ta ce wani ma kafirai ne, ga hotuna suna tura musu, yana tura musu, kuma ya shigo har cikin gida yana hira da su. Wata ma dan wulakanci sai ya shigo gida ta kira shi. Bayan wasu gogaggun fasikan ma za su ce in ka shiga gida ka kira ni da Allah, wannan lokacin matarka ne, ita ma ka mutunta ta tana zaune. Wata karuwa ce fa take wani faɗa da Allah in ka shiga gida ka kira ni, saboda matarka ma ta samu lokacinta. An yi sharholiya a waje, kuma an shigo gida an ɗauki hankali, an ɗauki lokacin iyali an ba wa matan waje. To kaga ba za mu yi daraja a wajen matan ba mutuƙa muna irin wannan hali. Saboda haka wannan ne ma wani malami yake cewa wal hadisu fihi dalilun. Wannan hadisi da muka karanta wanda ya zama ƙalubale a wannan zamani, ya zama ƙalubale gare mu a wannan zamani. Dalilu annahu yajuzu lirrajuli dukhulu ala man lam yakun fi yawmiha min nisa'ihi. To ko da yau ba kwanan mace ba ne, yau ba kwananta ba ne, to zaka iya shiga gurinta ku gaisa. Babu laifi ka shiga gurin matarka ku gaisa ko da yau ba kwananta ba ne, ko da yau ba ranarta ba ne, ko da yau ba lokacinta ba ne, zaka iya shiga gurinta ainihin wato ku gaisa. Wasu suna ga kamar ma haramun ne in dai mace ba kwananta ba ne ku gaisa da ita, balle ka shiga ɗakinta. An ce ko abu zaka nema sai dai kana tafiya kana nema, ko kuma kana tafiya da waiwaye ko da baya baya. Kun ka je ƙofar ɗakin ka kalli waje kai haka da hannunka, assalamu alaikum, mikon hulata. Wai saboda kuka haɗa ido da ita ka ci amanar waccan. Ka gani? To duk an sa maka dokoki a cikin gida, ba ya ka fita waje ka karya su ba. To ba haka manzon Allah ya ba maza, ba haka manzon Allah ya ba mata. Ga yadda manzon Allah ya, kuma aka irin na manzon Allah ne za a huta. Wata anis laha, sannan a cikin wannan akwai sa mata nutsuwa. Wallamsu wata qabil, ka taɓa jikin matarka, ka sumbace ta, mu'amala aure ne kawai ba za ka yi ba. Da haka masu yawan tambaya akan wannan matsalar, malam idan na shiga gurin matar da ba kwananta ba ne ya zan yi? Malam rungume matarka, sumbaci matarka, gaya mata kalmomi masu daɗi, daga nan kawai ka yi waje. Sannan kuma wa fihi bayanu husni khuliqihi. A cikin wannan hadisi kuma an dai ƙara bayyana mana hali mai kyau irin na manzon Allah alaihi salatu wassalam, wa annahu kana khairan nasi li ahlihi. Kun ji abin da muka faɗa a wannan hadisi, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku mafi alheri ga iyalansu, ni ne mafi alheri ga iyalaina. Wa amma fil layl, to ga lokaci na uku nan. Faruwa majtama ana fi baiti wahidatin min hunna. Da daddare, dama na ce muku lokaci uku ne. Hadisin Dabarani ya gaya mana bayan sallah asuba idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama azkar da gama amsa fatoyin mutane, yakan zagaya iyalansa ya musu addu'a ya kuma gaishe su. Sannan bayan sallar la'asar, hadisin Bukhari da Muslim daga Nana Aisha, Annabi alaihi salatu wassalam yakan zagaya ya je ya gaisa da matansa, ya ƙara gaisuwar yamma da tare da su. To amma fil layl, ga lokaci na uku nan, sa iya taruwa a ɗakin mace ɗaya, duk sai a gayyato su a zo ɗakin mace ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a hira. Wannan ita ce ruwaya Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa ya ce kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam tis'u niswa. Annabi alaihi salatu wasallam yana da mateku guda tara, matan Annabi tara ne. Fa kana iza qasama bainahunna, idan ya raba musu kwanaki, la yantahi illa al-mar'atul ula illa fi tis'in, wato ba zai tike zuwa ga ita matar ƙarshe ba sai wato ya gaisa da duk ragowar matan. Fa kunna, matan nan guda tara sun kasance, ya ji tami'ina, suna taruwa kulla lailatin, a kowane dare, fi baitin lati ya atiha, a cikin ɗakin wacce take da kwana. So haka wannan hadisi na Anas ɗan Malik da wancan hadisi na Abdullahi ɗan Abbas da wancan hadisi na Nana Aisha ya ware mana matsalar lokaci da mata suke cewa ba sa samu daga mazansu. Kuma ya ware mana matsalar lokacin yadda ake zama da mateku da yawa. Wanda idan muka ɗauki wannan system ɗin da waɗannan tsarin da wannan sunnan da wannan style ɗin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in kana da mace fiye da ɗaya kowace ba za ta yi kuka da kai ba.
So da haka me muka koya daga hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Ɗabrani ya rawaito? Shine bayan sallah asuba Annabi alaihi salatu wasallam yana yin azkar, yana amsa fatoyin sahabbai, yana musu darasi, yana fassara musu mafarki, yana musu bishara, yana musu gargaɗi. Idan ya gama rana ta fito, sai kuma ya tashi ya je ɗakunan matansa duka ya gaggaisa da su, ya musu addu'a. Za mu ga hadisin da aka wa Nana Aisha kage, ai ta faɗi irin wannan, tace Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zo ya mana sallama, ya mana addu'a. Amma a ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo guri na, tace sai na ga ya ce kai fatikum, bai yi mun yadda ya saba ya saka mun fuska ya mun murmushi ba. Kun ga wannan duka yana ƙara ƙarfafa waccan ruwaya ta cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance bayan sallah asuba yakan je ya gaisa da iyalansa. Na taɓa faɗa wani ya ce wai to ai mu ba mu za su zo su gaishe mu ba. Na ce to me idan kun je kun gaishe su ko kuma? Ya haka muke yi mu, tunda mu muna yin abin da ake kira garka, kai zaman ka a garkarka sai an zo an gaishe ka. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da ɗakin sa shi na musamman a ce wannan ne ɗakin Annabi, babu. Ɗakunan nan nasu na matansa nan ne ɗakin sa. Mu ku kaga da ɗakin mu, to shi yasa ake zuwa a gaishe mu a tunda muna da ɗakin mu. Wannan ku duk ɗakin su ne. Ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye taɓa ganin wannan a ce wannan shine ɗakin Annabi sa? Hujurat aka ce, hujurat na matansa ne. Suratul Hujurat, buyutan nabi, ba a ce baitin nabi, buyutan nabi, gidaje Annabi inda matansa suke. So da haka da wannan ne mata suka samu lokacin da yanzu suke yawan mana kuka. Matan mai kuɗi ta kira ka, matan malami ta kira ka, matar ɗan siyasa ta kira ka, matan babban jami'in gwamnati ta kira ka, matar ma'aikaci ta kira ka, matar ɗan hizba ma ta kira ka. In kai magana ta ce wallahi ba ta samun lokaci. In ka masa magana ce ai mu lokacin duk na jama'a ne, a karama kalla gutsuro a ba gida. Ba haka ba, kana can kana kashe wuta a wani guri sai kai ta tashi a gidanka. Kana can kana ƙoƙarin kyautata wasu, kai kuma sai ka ɓata wa naka. Kuma wannan na farkon shi fa Allah zai tambaye ka, ba wancan ba. Rara ne, rara ne, raran lokacin ake ba waje. Dan da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya iya sama wa matansa lokuta uku a kullum, suna samun lokaci uku, ba dalilin da za mu hana su ko da ƙwaya ɗaya ne kuma mu ce mun yi daidai. Saboda haka matan da kuke yawan kawo mana kuka, mazan ku sun ce ba lokaci, ba lokaci, to yanzu mun sama muku lokacin daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda uku ingatattu. Hadisi na farko bayan sallah asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a gaisa, yana gaisuwa, yana addu'a. Sannan hadisi na Aisha, Bukhari da Muslim, bayan sallar la'asar Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zagaya ya gaisa da matansa. Sannan kuma hadisin Anas dan Malik bayan sallar isha, idan suna kusa ko suna unguwa ɗaya ko suna estate ɗaya ko suna guri guda, sai ka tattaro su kuma a zo a haɗu a hira a gurin ƙwaya ɗaya. Wato dai ko da sati ne ko wata ne ko shekara ne, a ce kana iya haɗa matanka a guri guda ku zauna ku tattauna su ga juna. Amma wani saboda irin yadda matan suka ɗauki abubuwa suka sa a ransu, ko ganin juna ba sa yi. Ko wanda ya ce yana da matansa shekara 15 ɗaya bata kaɗai ba. Ta wannan tana wata jiha, ta wannan tana jiha, saboda in ya haɗa su kamar ya haɗa fetur ne da ashana. Fetur da ashana yake da su, ɗaya ashana ce ɗaya fetur ce. Saboda haka waɗannan hadisai sun ware mana matsala ta farko. Shi yasa nace muku in an koma ga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu amsa akan abubuwa. Da haka duk wanda ya kawo maka ƙara ya ce matarsa ta ce ba lokaci, karantar da shi waɗannan hadisan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce na samu mata a guri guda. Ce ai mala uba ne suka yawa, ka ce sa wannan a cikin wanda ya yawa. Ya ce ba lokaci, ce ƙara da wannan. Ba yadda za ka yi a cikin lokacinka ka zo ka rasa matanka su rasa lokaci. Wani fa ba wai matansa ba ma, addininsa ma ya rasa lokaci. Ba da lokacin sallah biyar fa. In kai magana ce aiki ne yawa. Ba da lokacin ma fa da zai ci abinci. Wani ma ba da lokacin bacci fa. Wani ma fa ba shi da lafiya asibiti ma ba zuwa. In ka gashi a asibiti ɗaukar sa aka yi ranga-ranga aka kai shi. Amma aka kawai ba zai tashi ya je asibiti ya ce kai likita duba ni in ga akwai matsala ba. Shi yasa mafi yawan cututtuka sai sun ci ƙarfin mu, sun kai mu garu, sun kai mu ƙasa ma. Wata ran sai kawai kaga an kai mutum ranga-ranga asibiti, ƙarfinsa ya riga ya cinye. Amma bai ma san yana da ciwon ba. Wataƙila abin da yake ta ci ma ƙarawa ciwon taki yake, bai sani ba. Da zai je likita zai hana shi cin wannan abin da shi yake ta mamula, bai san cewa ashe taki yake ƙara ma wannan ciwon ba. Saboda haka wannan bayani ne akan kyawawan halayen manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa a cikin wato sharhin Nawawi da yawa Sahihu Muslim ya zo yana shirwa da hadisi cewa annahu yustahabbu lizawji, ya kamata an so ga miji an yi atiya kullum mar'atin fi baita, ya dinga zuwa ɗakin matarsa.
Ba ya dinga gayyato ta ɗakinsa ba. Amma akwai yara da kaga wata ɗakin, ka je ɗakin ma ba zai zauni ba ma, ta cike shi da shirgi, ta cike shi da kaya, ga yara duk akan gadon. Wata ta tashi sai ga su kuma yara duk da uwarsu take ba ka raba su da uwarsu. Kaga a nan sai an duba maslaha. In ka ja wani hadisin ma aka ce a je aikata shi, ba ma zai aikata a irin wannan yanayin nawa ba. Sai ka ga wata in ka je kan gadon ka tarar da ita, ‘'ya'yanta biyar duk kowa mimmiƙe kafa a kai. Ba sa yadda a kai su wani ɗaki daban, uwarsu tana nan daban, ita ma ba ta yadda tana wani ɗaki daban. So da haka in ka je ɗakin babarsu, duk minti ɗaya wani sai ya leƙo ko ya ƙwanƙwasa ƙofa. Duk minti ɗaya wani sai ya leƙo ko ya ƙwanƙwasa ma ƙofa, baba yana ƙwanƙwasa ƙofa. So da haka wannan hadisi na ba da lokaci da kuma cewa idan kana da mata ba laifi ka je duk ka gaisa da su. Idan kana da mata ba laifi duk ka je ɗakin su. Kawai saduwa ne ba za a yi ba, amma za a iya gaisa, za a iya rungumar juna, za a iya komai banda wannan. Sannan kana da mata za ka dinga ba su waɗannan lokutan guda uku, da safe, da rana, da daddare. In ba za su samu ukun ba su samu biyu, in ba su samu biyun ba su samu ɗaya. Amma bai kamata su rasa ukun ba, su rasa biyu, su rasa ɗaya gaba ɗaya a ce babu lokaci sai sanda ka samu lokaci. Amma maka magana kuma ka ce kana can kana harkokinka. Harkokin naka ai matarka tana cin harkokinka a karama kalla. Kuma rashin ba su lokacin nan da rashin ma shi ke sa su ma su buɗe WhatsApp, su ga group group nan, su je su shiga wani group ɗin, su je su jawo maka matsala. Sai ce wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam a kasarati mashagilihi wa azim abaihi yasharu ma'a zawjatihi wa yu'nisuhunna wa yastami'u minhunna li tara'ifil akhbar. Wannan za mu sa shi a gaba, cewa duk da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi mai tsada da kuma nauyin da Allah ya dora masa, duk al'ummar duniya ta zo ta kalle shi kawai. Duk duniya Allah yana so a kalli Annabi. Duk duniyan nan gabaki ɗaya Allah ya ce a taro a kalli Annabi kawai. Abin da duk yayi ayi, abin duk da ya ce a bari a bari, shikenan. Shi kadai Allah iya bawa rijistar shiryar da mutane. Shi kadai Allah iya yadda a karɓi shari'a a gurinsa. Shi kadai Allah ya yadda a koyi da shi. Shi kadai Allah ya yadda a bi shi. Shi kadai Allah ya wa rijistar duk abin da ya koyar a aqida, a ibada, a mu'amala da halaye kawai a yi 100%. Shi kadai ne in kai shi kake da tabbas, in ka bi shi kana da tabbas, in kai koyi da shi kana da tabbas, in ka koyi style ɗinsa kana da tabbas, in ka bi tafarkinsa kana da tabbas, in ka koyi aƙida irin tasa kana da tabbas, in ka koyi ibada irin tasa kana da tabbas, in ka koyi halaye irin nasa kana da tabbas, in ka koyi mu'amala irin nasa kana da tabbas. Tabbas shine manzon Allah. Tabbas kenan 100% ba shakka. Amma duk wanda ba shi ba sai dai ka yi da zato. Ita kuma lahira ba a son aje mata da zato saboda ba a maimaici. Duk tafarkin da ka bi ka ce bari in gwada, don an je lahira ka ga ba daidai ba ne ko fa ba lokacin da za a dawo a gyara. Shi yasa harkar lahira kakka yadda a yi maka wasa da ita domin ba a maimaici. Lahira ba a wasa da harkar lahira. Duk wanda ga zai maka wasa da harkar lahira kakka yadda, domin ba a maimaici. Idan an yi kuskure ba a maimaici. Idan ka bi tafarkin wani ba Annabi ba, kuka je lahira ka ga ba nan ne daidai ba, ba za a dawo a gyara ba. Wanda haka Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Za mu buɗe layi domin mu saurari wato masu ƙarin bayani, kamar yadda na faɗa mana cewa saboda yawan kayan ƙara da ake yi, da yawan maganganu da ake yi, da yawan fantoyi da tambayoyi da muke ta samu cewa ana samun matsala ta rashin kulawa da iyali da rashin ba su abubuwa guda shida. To yanzu mun ɗau guda ɗaya, shine time. Masu matsala akan time, mun samo daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa matansa suna samun cikakken lokaci a har lokuta uku. Kuma in ya shigo gida, in dai ba wani aiki zai ba, dama Annabi ya kasa lokacinsa uku. Akwai lokacin da ya ware don ibada, ba ma a neman sa a lokacin, an san yana masallaci ko yana ƙiyamun laili ko yana azumi ko yana kaza. Akwai lokacin da ya ware kuma don iyalansa, akwai kuma lokacin da ya ware don jama'a. Zai fito ne kuma ya saurari masu koke-koke, masu kaza, masu kaza. Amma yadda muke ɗin nan ba tsari, mutum kawai sai ƙarfe 1 dare ya faɗo maka ya ce wai yana da tambaya, ko ya zo yana sallama da kai, ko ya taho daga nesa. Dole ka samu lokacin da kai zama za ka yi bacci ka huta. Dole ka samu lokacin da za ka bauta Allah kai ma. Dole ka samu lokacin da kai ma za ka wato bawa iyalanka. Ka kashe wayarka kawai ka zauna da iyalanka kawai ku yi hira. Wannan shi ma yana ciki. Kuma in muka duba hadisin Ummu Zar'i, ai za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisi ya ce mata, kuntu laki Ka abi zar'in li ummi zar'in. To ni ma na kasance a gare ki kamar abi zar'in li ummi zar'in, wanda za mu wannan sharhin wannan kisa za mu kawo ta cikakkiya, kuma za mu yi sharhinta mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yake nufi da cewa bayan ya saurari labarin wanda Nana Aisha ta ba da wannan labarin, dogon labari ne na mata 11 da yadda ta faru tsakaninsu da mazansu. Amma Annabi sallallahu alaihi ce mata, ke ba ni da lokaci ba, ba ni da lokaci. Rashin ba mata lokaci a saurare su, a ji damuwarsu, yana sa su ƙunƙunshe abubuwa a zukatansu, ya damu, ya ta cinsu, ya ta cinsu, ya ta cinsu har ya yawa, ya kai lokacin da ba zai iya warwaruwa ba, kuma ba za a iya shawo kansa ba. To ɓangare na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba wa kowa cikakken lokacinta na mu'amalar aure. Wanda dama matsala ta biyu da mata suke yawan kawowa shine mazansu ba su ma ba ma sa yin mu'amala aure da su. Akwai wacce ta bugo min daga wata jiha ɗazu take ce mun mijinta kusan wata 3 ma bai neme ta ba. Akwai wacce ta yi min ma wata 8. Akwai wacce ta ce min wata 8. Akwai wacce ta ce min shekara 1. Lokutan dai da yawa, wani ma ba ma a ganinsa, wani ya kashe wayarsa, wani yana gidan, wani yana garin, wani yana ma ɗakin, wani ma ana taron, amma baya ba shi ba shi ba ita, ba ruwansa da ita. To saboda haka za a yi ta samun wannan matsalar. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Malam, barka da yamma. Aisha ce daga Kano.
Aisha daga ina?
Kano.
Kano, to me ya faru Aisha?
Malam, mun ji maudu'in yau, Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
An yi wa mata susa kan ƙaiƙayi.
Eh.
Saboda dama matsalar da ake ciki kenan.
Eh.
Wannan rashin lokaci, rashin lokaci, musamman wannan abu da Allah ya jarrabe mu da ita waya.
Wallahi kam.
Ita ce take cinye wa mata lokaci ƙwarai da gaske.
Kowa yana kawo kuka, wani ya ce matarsa ba ta ce ba ta da lokaci, wani ya ce mijinta ta ce mijinta ba da lokaci.
Kuma waya
To kuma lokacin nan shine ai rayuwar. Aure ma ai lokaci ne.
Na'am.
Ba ka auro mace ka hana ta lokaci ba, za ki auri miji ki hana shi lokaci ba.
Ƙwarai da gaske. Shi ma kuma ba zai aure ta ya hana shi lokaci.
Ya hana ta lokaci ba. To kin gani, to kuma wani ya zo ya tarar ba a yi shara ba, ba a yi wanki ba, ba a yi tsafta ba, ba a yi abinci ba, ana can an tafi kwana 90. An yi hijira an koma gidan Badamasi.
An tafi kwana 90 ko an tafi gobe.
An tafi gidan Badamasi an yi kwana 90. Ka gani an faɗa izzar so.
Na'am.
Eh, kuma ƙarshe sai a ƙare a cikin manyan mata.
Allah ya saka da alkhairi.
To kin ga abu dole ne ya zama akwai matsala, ko?
Na'am, haka yake.
To Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Su yi za maza su ba su kafa majalisar can, su kuma suna can suna ta gulma a waje.
Akwai matsala.
Ku kuna nan kun tare a wajen kalle-kallen drama, su kuma suna can sun tare a majalisa suna ta gulma.
Na'am.
Ba ku ba su lokaci ba, su ba ku lokaci ba.
Yawanci
To dole ana so a yi aure mai lafiya mai tsafta wanda kowa zai ji daɗi a ransa sai an ba da cikakken lokaci.
na'am.
Muna godiya Aisha. Da haka kowa ya san wannan abin gaskiya haka ne yake faruwa. In da mu gaya kanmu gaskiya kawai a tsaya a gyara. Da an mace ta ɗora girki a gurin take zama, a gabanta girkin zai yi. Amma yanzu ƙonewa yake saboda ana can ana waya. Sai ta ji ƙauri fa sai ta tashi da gudu. A kicin ɗin ma fa an ɗora tukunya, mai ko a tsaya ana juyawa, saboda wani abin so ake yi minti 10 ana juya shi. Wani minti 5 ake so ya, in ya wuce haka ya ƙone. Gashi nan littafi an rubuta littafi, ƙwararrun mata da masana tuwo yanzu ba a yin sa da ka. Tuwon jahilci daban, na karatu daban. Miyar jahilci daban, ta karatu daban. Yanzu ana digiri, ana PhD, ana masters, ana wato zama professor na tuwo. Akwai food and nutrition, caterers ko catering services. Akwai catering fanni ne a jami'o'i, gashi na ana digiri, har akwai professor tuwo ma. To don me za ka tsaya kuma yanzu a yi maka tuwon jahilci? Saboda haka ana koya mata ya ake miya, ya ake yin soɓo mai lafiyar, ya ake yin mai ciwon, ya ake dafa komai, ya ake soya komai. Albasa kamar nawa za a sa, ruwa kamar nawa za a zuba, har sai an auna ruwan kamar nawa ake so ya ƙone. Sai ku zo ku yi ta yin abin ba daidai ba. Ku ce ba za a koro ku ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Ina wuni Malam Abubakar ne daga Qatar.
Abubakar daga Qatar. Alo?
Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni, malam.
Lafiya lau, wane ne?
Abubakar ne daga kasan Kasa.
Ok, kana lafiya? Da ba ka ce in ka zo Najeriya ba za ka zo, za ka biyo ta Kano mu gaisa.
Wallahi malam, mun shigo Kano a ran da muke so mu zo mu ganka ɗin nan, kuma a ranar aka samu wannan issue ɗin nan da kai da gwamna.
Ok, na gane.
Wani ɗan uwana wanda ya so ya mun jagora ya kawo ta a ranar, wallahi muna Kano.
Ok, ranar 1 ga watan March ne ko 2 ga watan March?
Exactly.
Na gane.
Exactly, haka ne malam.
To ba komai, Allah sa albarka.
Na ga malam ne mu gaishe ka, kuma Allah ya tsare mana kai.
Eh.
Allah ya kare mana kai.
Amin amin, na gode sosai.
Gode malam.
To masha Allah.
Ya bi muna maka gode.
To Allah sa albarka. To mun ji Abubakar daga ƙasar Qatar, wanda dama yana buguwa, yana gaisuwa, yana yin kuma tambayoyi. Mun ji kuma Aisha daga Kano. Dai muna tattaunawa akan koyi da manzon Allah ne mafita. Da haka wannan zai ɗauke mu lokaci, saboda muna ga abubuwan nan duk ana son a gyara su, kawai a koma abu manzon Allah. Saboda barin an yi sun ƙiwa. Komai an yi, harkar family nan kullum matsala ake ta kawo mana, kullum sai an maka waya ɗaruruwa, kuma duk ba ta gaisuwa ba ce. Ina da matsala da mijina, ina da matsala da matata, su suka fi yawa. Ina da matsala da maƙocina, ina da matsala da ɗan uwana. Wani ya karɓi bashi na bai dawo da shi ba. Wane ya yi min kaza, wane ya yi min kaza, wane ya yi min kaza, wance ta yi min kaza. Duk labaran marasa daɗi ne wanda ke nuna al'amari yana lalacewa kenan, yana ƙara taɓarɓarewa. Wasu abubuwa ma ba ma iya faɗarsu a midiya saboda muninsu. Sun yi muni da yawa, bai ma kamata a bari ma mutum ya ji wannan ba ma. Mu dai ma ji mu ta ɗan ƙwanƙona. Bisa kun ga mu ran ma ɓace ku ta yi mana tambaye mu dalili. Wani abu ne aka cuso mana shi sai ya fita a hankali. In ka ga wani abin sai kai kwana 3 baka yi bacci ba, ko ka ji wani abu. Ba da za ka sanar da shi a midiya. To da haka muna fatan alheri ga waɗannan. So za mu ƙara nanata dai abin da muka tattauna a kai, kada ya muce cewa koyi da manzo Allah shine mafita. Kuma yau mun tattauna akan matsalar iyali. A cikin matsalar iyalin mun ɗauki matsala ɗaya kacal, ita ce matsalar lokaci da mata suke yawan kawo cewa mazansu sun hana su lokaci, ko maza su kawo cewa matansu sun hana su lokaci. To kuma lokacin sai muka ga fa akwai shi fa, ba kin ba da shi ko iya sarrafa shi ne, an lalata shi ne aikin banza mafi yawa. Maza suna waje, mata suna cikin gida. Abubuwan da aka san mata da, ki tashi ki shara, ki girki, ki tsafta, ki share gida, sai ka zo ka tarar gida ya kace kace, ya yi fitu fitu, ya yi budu budu. Ana can kawai inda ake sharewa kawai talabishin da remote, shi kaɗai za ga babu ƙura a hannunsa. In ka je remote kan babu ƙura a jikinsa, har ya yi alamar hannu saboda yawan taɓa taɓan da ake. Waya kam ga ta nan ita ba ta ƙura, amma in ka je Ƙur'ani a gida ka zo ka tarar da shi har ya yi funfuna, ya yi ya abin nan gizo gizo ya saƙa a kai, saboda ba a taɓa su. Abin da ake taɓawa yanzu aka fi taɓawa remote, waya. Waɗannan kan ba sa ƙura. Caji in za a yi so 10 zai ƙare, za a je a sake cajuwa. Daga cikin sana'a ma da ka ko masallaci mutane suka ka gansu sun sa caji. Wani zai zo karatu ya zo ba magariba, matasa su cika masallaci, duk cajin wayarsu suke yi. In dai ka sa wurin caji yanzu zaman za ka yi masallaci kana son matasa su cika, kai soke kamar guda 100. In kai soke guda 100 a masallacin ka, ka samu janareta mai kyau ka sa, za a dinga cika a karatu. Kowa ya zo ka manta duk su sa wayarsu. Yauwa, su sun yarda ai karatun awa 1.5, ai tambayoyin rabin awa, ai awa 2, saboda lokacin shi kuma ya cika cajinsa. Haka ya samu abu biyu, ya samu cajin waya kuma ya samu karatu. Saboda haka muna fata Allah ya mana afuwa, ya mana gafara, ya mana jin kai, ya kuma ba mu damar koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu taɓa dukkan ɓangarori da suka shafi rayuwa, mu auna su da rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko muna nan mun kafe, mun dage, mun dage, muna nanatawa, muna ƙara maimaita har ƙarshen rayuwar mu cewa babu mafita sai an koyi da manzo Allah. Babu mafita sai an koma ga Allah. Babu mafita sai an koma ga tsarin Allah da ya aiko manzo Allah da shi. Wannan Turawa sun yaudare mu, sun raba mu da namu, sun kawo mana nasu. Nasun nan ya kasa fitar da mu daga halin da muke ciki. Kullun ƙara dilmiya ake yi, kullun ƙara zurfi ake yi, kullun abubuwa ƙara taɓarɓarewa suke yi, kuma sun nuna namun suna taɓata shi. To ko da a cikin gidajenmu sun tun suna yi mana, sun cire mana hukunci, sun cire mana kaza, sun cire mana kaza.
Yanzu har an waye gari harkar iyalan wasu na so su lalata ta. Sun je sun yi mana wani kundi wai shi Child Right Act, dokokin mu'amala da ƙananan yara. In ka ga abubuwan da aka zuba a cikin abin nan, so ake a raba ka da ɗanka, a raba ka da matarka. Sun yi mana na mata, sun yi mana na yara, sun mana na ma'aikata, sun mana na waye, nan gaba saura na malami da ɗalibi. Shi ma za a ce haƙƙin ɗalibai akan malamai, haƙƙin malami akan ɗalibi. Kowa sun ba da ƙofa a ci mutuncinsa, a zage shi, a wulaƙanta shi da sunan 'yancin faɗan albarkacin baki ko kuma tsinantakar baki. Saboda haka wannan abubuwan in muka tafi a haka, a zagi malamai, a zagi sarakuna, a zagi iyaye, hatta kai da irin wannan mummunan abu, uba ya zo ya yanka da ya yanka babansa, kuma magana ya ce aljanna zai so ya kai shi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.